آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, ina roƙon Allah ya ƙara muku albarka, kuma Allah ya mana jagora cikin abin da za mu faɗa, kuma ya daidaita fahimta mu faɗi abin da ya dace da abin da yake so kuma yarda da shi. Lallai a karatunmu na baya na alkawarta mana cewa idan wannan darasin ya zo za mu yi darasi kan imani da littattafan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kasancewan karatunmu na baya mun yi bayani ne kan imani da mala'ikun Allah, kuma dama dai jerin darussanmu kan imani ne da kuma rukunansa guda shida, yadda malamai suke kiransu usulul iman, ususul iman, arkanul iman. Waɗannan duk sunaye ne da ake kiran rukunan imani, wasu kan ma suna kiransu da da'aimul iman. Kafin mu shiga darasin namu kai tsaye, lallai a karatunmu na bayan mun yi bayani na ƙarshe kan fa'idoji da ake samu idan aka yi imani da mala'iku ta fiskar da Allah ya nemi a yi imani da su. Akwai fa'idoji har ma mun ambaci guda biyar daga cikinsu. To ganin maluma sun ambaci fiye da hakan, sai na so na mana matashiya da ambaton sauran guda uku kenan, ƙarin guda uku haka akan guda biyar ɗin baya. Sa'an nan kuma sai mu shiga cikin wato rukuni na uku daga cikin rukunin imani, wadda shine imani da littattafan Allah, al-imanu bi kutubillah. Kenan yanzu za mu ambaci fa'ida guda uku ne daga cikin fa'idojin imani da mala'iku da muka yi bayanin guda biyar a darasinmu da ya gabata. Lallai yana daga cikin fa'idan da za ka samu idan ka yi imani da mala'iku na shida, muraqabatullahi ta'ala wal yaqazatu tammatu li'alla yasdura min al-insani illa amalun tayyibun salih, لأن الله وكل بأعمال الإنسان كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون وعن يمينه وعن شماله قعيد رقيب عتيد. Mutum zai kasance kan muraƙabar Allah koyaushe, yana tunani kan Allah subhanahu wa ta'ala, yana ƙoƙarin kasancewa da halinsa da yanayin da ya samu kansa kan kiyayen dokokin Allah. Mutum ya kasance kan kiyaye dokokin Allah, kar ya auka cikin me abinda Allah ya hana bayi su aikata, kada ya bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarnin a aikata. Takaice sai ya zama yuraqibullah, muraqabatullah. Za ka iya fassara wannan kalma ta larabci da cewa mai kiyaye dokokinsa, domin aiki ne na arraqaba wadda ake kiran monitor, raqib, monitoring, kula da kiyaye dokokin da aka baka. Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni da yawa, ya mana hani kan aikata abubuwa hani da yawa. Idan mutum ya san cewa mala'iku ɗin nan suna rubuta aikinsa, zai kiyaye kar a rubuta masa mummuna ya je ya samu a fayil ɗinsa, ya je ya samu cikin me wato takardu na ayyukansa wadda aka rubuta yayi kaza, yayi kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, wadda a kansa za a masa hisabi a kiyama. Daga ci za a samu muraqabatullah wal yaqazatu tamma. Mutum zai kasance a faɗake, Cikakkiyar faɗaka, koyaushe zai zama a faɗake. Saboda me? Kar a rubuta masa, li'alla yasdura min al-insani illa amalun tayyibun salih. Sai ya zama aikinsa koyaushe aiki ne nagari, aiki ne mai kyau da Allah yake so aikata. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Barin hane-hane da Allah ya umarni a bari da kuma aikata umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a aikata. Saboda idan ya aikata abin da aka ce ya bari ko ya bar abin da aka ce ya aikata na wajibi, za fa a rubuta masa, mala'iku za su rubuta. Shi ne ma ya ce li'anna Allah wakkala bi a'mali al-insan mala'ikatan kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kaga nan ne aka alakanta wannan fa'idar da zaka samu da kuma imani da mala'ika da muka yi bayani a kansa. Saboda Allah ya wakilta masu rubuta ayyukan bayi, kiraman katibin, masu karamci, masu rubutawa, sa'annan ya'lamuna ma taf'alun, sun san abin da bayi ke aikatawa. Kuma Allah ya sa an yaminil insan, ta dama gare ka, wa an shamalihi, da hagu ga mutum, dama da hagu, ba inda dai za ka yi face akwai ƙa'idun wadda ke zaune, mala'ika da ke zaune, atidun raqibun, yana monitoring ɗin aikinka, ko mai ƙarfi ne, yana duba ayyukanka. Duk abin da ka rubuta mai kyau kuma mummuna zai rubuta maka, za ka je ka samu a me ma'aunin ayyukanka. Don haka in mutum ya san mala'iku suna yin wannan aikin, a matsayinsa na mumini zai iya ƙoƙarinsa wajen nisantar saɓo, zai kuma iya ƙoƙarinsa wajen aiki da shari'a, ba ƙin aiki da umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa ba. Abu na gaba daga cikin fa'idojin da mutum zai samu, wadda za mu iya ɗaukansa a matsayin na bakwai kenan, albu'udu an iza'il mala'ika. Mutum idan ya san siffofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mala'iku da su, wadda daga cikin siffofi ɗin mala'iku suna cutuwa da saɓon bayi. Idan bawa ya saba wa Allah, mala'iku ya ta'azzaun. To kaga sai mutum ya nisanci mai sabo, saboda kar ya cutar da mala'iku ‘yan uwansa bayan kuma an rubuta masa zunubin sabo. Sa'an nan mala'iku suna cutuwa da me? Da ra'iha kariha, abin mai wari. Don haka shari'a ta ce in mutum zai zo masallaci kada ya ci albasa, saboda me? Gurin mala'iku ne, kuma mala'iku suna cutuwa da warin albasa ko kuma tafarnuwa. Don haka sai mutum ya nisanci wannan in zai zo masallaci. Al-bu'du an idha'il mala'ika fa innahum yata'azzawna bil ma'asi fala yadkhuluna baytan fihi kalb. Shi yasa ma gidan da ke da kare mala'ikun rahama ba sa shiga wannan gidan. Don haka karka ajiye kare sai inda manufar da shari'a ta yi izini a ajiye. Zai maka gadi a gidanka ko a lambu, shari'a ta yi izini kan wannan, amma in ba don wannan ba to ka nisanci ajiye kare, saboda mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da aka ajiye kare ba manufa, ba dalili, haka kawai. Sa'an nan wala sura, mala'iku ba sa shiga gidan da aka ajiye hoto, sai mutum ya nisanci wannan. Wa yata'azzawna bir rawa'ihil karihati kathawb. Shi wannan abin saboda warinsa, tafarnuwa, mala'iku suna cutuwa da shi. Don haka kar mutum ya ce ya je masallaci. Haka albasa, in mutum zai zo masallaci, lidhalika nuhiya min aklihi ma min nuhiya man akalahuma an yadkhula almasjid. An hana wanda ya ci wannan abin ya shiga masallaci. Na gaba daga cikin fa'idoji da bawa zai samu in yi imani da mala'iku, wadda kuma da shi za mu rufe, الشعور بالعزة به سبحانه وتعالى والتعلق به وحده وسقوط الخوف والهيبة من الخلق والتعلق بهم، فهو خالق كل شيء ومالك ورازق كل حي وهو المدبر لكل شيء والقاهر لكل شيء. Waɗannan mala'ikun da kake gani, duk da cewa suna da girma, suna da daraja, suna da matsayi a wajen Allah, to kuma ba a ce ka yi mai ba karataya da su ba, ba a ce ka musu bauta ba, ana so ka rataye zuciyanka zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai, saboda shi ya halicci waɗannan mala'iku, shi ne kuma mai komi mai kowa. Idan kuma mutum ya rataye ga Allah, ya jingina ga Allah subhanahu wataala, ya mayar da al'amuransa gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala, zuciyansa ya rataye da Allah, Ba shi da wani wanda ya rataye zuciyarsa ya zuwa gare shi, mala'ika ne ko annabi ko shehi ko limami, balle a ce ya bauta masa. To a nan ne mutum zai yi ash-shu'uru bil izzati billahi subhanahu wa ta'ala. A nan zai samu mai izza. Allah yana so ka zama bawa, amma ba bawan mala'iku ko bawan annabawa ko bawan shehunai ko bawan limamai a imma guda 12 ɗin nan da ake faɗa ba. Ana so ka zama bawa ne na Allah, karate ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Idan kai haka sai ka samu izza, saboda ba karate da me wani halitta ba, karate ne da mahaliccin halittu. Kenan bauta wa Allah shi kaɗai da rataye zuciya zuwa ga Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala shi zai baka izza. Kana da zulla, ana neman kai zul wal istikana lillahi subhanahu wa ta'ala wa yurithuk al-izza. Hakan shi zai haifar maka da me? Ka zama kana da izza, ba karate ga halitta ba, saboda ka rataye ga wanda ya halicci dukkan halittu gaba ɗaya. Wa ta'alluqu bihi wahda wa suqutil khawf wal haiba min al khalq. Duk halitta sai ya zama ba wani wanda kake tsoron ko zai maka wani abu. Wasu da suke rataya zukatansu zuwa ga shehunai ko zuwa ga kaza, shehi yana can inda yake, shi kuma yana can gidansa ko yana can inda yake, shi ma saboda ya rataye da wancan shehin sai ya ga kamar shehin can zai iya masa kaza fa, zai iya toshe masa wata kafa ta arziki ko zai iya cutar da shi. Saboda dama za ka samu irin waɗannan shehunan, shehunai ne da haka ba addini ne a abin ɗinsu ba, duk da cewa a zahiri haka, a zahiri suna nuna bin addini, amma da dama za ka samu ma bokaye ne ko kuma matsafa ko wani makamancin wannan. To shi wancan wanda ya rataye da irin wa'annan shehunan sai ka ga a ko ina yake sai ya ga kamar shehin nan yana ganin sa, shehin nan zai iya masa kaza, wadda ba wanda yake ganin ka a ko ina kake sai Allah subhanahu wataala. In ka rataye zuciyanka ga Allah subhanahu wataala, a ko ina ka samu kanka sai ka san Allah yana ganin ka, sai ka aikata abin da yake so ka aikata, ka nisanci abin da yake neman ka nisanta. Kar ka rataya zuciyanka ga wani halitta ko ka allaka da su, kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa khaliqu kulli shay'in wa maliku wa raziqu kulli hayy. Shine ya mallaki kuma ke azurta duka raye. Ba wanda zai baka arziki ko ya mallake ka, mala'ika ba shi yake yin wannan ba, shehi ba shi yake yin wannan ba, wanda yake Allah ne guda ɗaya. Wa huwal mudabbiru li kulli shay'in wal qahiru li kulli shay. Wannan kenan. Ya kamata mu shiga gaba ta gaba, wato bayani kan imani da littattafan Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kuma shine rukuni na uku daga cikin rukunan imani. Kafin mu yi bayani kan wato shi rukunin al'imanu bil kutub, imani da littattafan Allah a dunkule da kuma dalla-dalla, jumlatan wa tafsilan, kusan zan yi ishara ya zuwa ga cewa Allah ya saukar da littattafa da yawa, wadda kuma daga baya su waɗannan littattafa da yawan su ne ake so ka yi imani da su, kamar yadda bayanin yadda imani da su ɗin zai kasance zai zo a bayaninmu na gaba insha Allahu. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafa da yawa wa annabawa da yawa domin su shiryar da mutane. Littattafan nan da Allah ya saukar gaba ɗayansu domin shiryar mutane, domin a umarci mutane da aljanu su bauta wa Allah shi kaɗai, su bautan wadda ba Allah ba, domin wato sa'adar musulmi a duniya da lahira. An saukar da littattafan nan don ka samu ka tsira a rayuwarka ta duniya, ka kuma tsira a rayuwarka ta gobe kiyama. Haka wannan shine hadafin saukar da littattafa. Kuma kamar yadda na ambata, wato littattafan suna da yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana kaɗan daga cikinsu. Akwai attaura wadda aka saukar da shi wa Annabi Musa kamar yadda muka sani. Akwai injila wadda aka saukar da shi wa annabi Isa. Akwai zabura wadda Allah ya saukar da shi wa annabi Dawud. Sannan akwai alƙur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Akwai suhuf Na Annabi Ibrahim da kuma suhuf na Musa. Duk waɗannan ko waɗannan wasu ne daga cikin littattafa da yawa da Allah ya saukar da su, kuma waɗannan ɗin su ne Allah ya bayyana mana su a cikin Alƙur'ani, duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin faɗinsa ƙulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, cikin wannan ayan ya bayyana mana cewa ku ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar ya zuwa gare mu. Me aka saukar ya zuwa gare mu shine littafin Alƙur'ani. Sa'an nan mun yi imani da abin da aka saukar wa ma unzila ila Ibrahim, aka saukar ya zuwa ga Annabi Ibrahim na suhuf, wa Ismail, da kuma abin da aka saukar wa Annabi Ismail, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, wal asbat, da jikoki. Duka waɗannan Allah ya saukar musu da me? Shari'a. Ku ce kun yi imani da shi. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, abin da aka saukar da shi aka ba wa Annabi Musa, da abin da aka ba wa Annabi Isa, da abin da aka ba wa annabawa daga wajen Ubangijinsu, duk ku yi imani da shi. Ku ce la nufarriqu baina ahadin minhum, su annabawa da kuma abin da suka zo da shi na saƙo, ba ma rarrabewa wato tsakanin wani da wani daga cikinsu, mu ce mun karɓi wannan ba mu karɓi wancan ba. A'a, dukkan su kamar yadda Allah ya nema mun yi imani da su. Wa nahnu lahu muslimun, mu ɗin nan masu miƙa wuya ne lahu lillahi wahdahu, shi kadai. To dai cikin ayan nan Allah subhanahu wata'ala ya mana ishara zuwa ga abu littattafa da yawa da shari'o'i da yawa da ya saukar da su zuwa ga annabawansa, da ambatonsu ya gabata cikin aya ɗin. Kuma wata aya Allah yana cewa wa qul amantu bima anzalallahu min kitab, kuma ka ce na yi imani da abin da Allah ya saukar na littafi. Wa umirtu li a'dila bainakum. Min kitabin da aka faɗa a nan, maluma suna cewa an ambace shi a matsayin na kira domin ya game duk abin da Allah ya saukar na littafi. Wa qul, kuma ka ce ya kai mumini, amantu, na yi imani, bima anzalallahu min kitab, da abin da Allah ya saukar na kowane littafi. Haka a wani gu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wan nuri allazi anzalna, kuma ku yi imani da haske wadda muka saukar. Wani haske Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar? Alqur'ani. Shi ake nufi da annuri allazi anzalna ana. Kaga kai imani da Allah, kai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai imani da littafin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da saƙon Allah a cikin sa. A wani gu Allah yana cewa alladhina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun. Waɗancan ayoyin qulu amanna da wa qul amantu bima anzalallahu min kitab da kuma faɗin sa fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, kaga ana maganin imani da littattafai a cikin su. To sai kuma ƙaryatawa da rashin imani da su shine kuma ya zo cikin ayar da na karanta yanzu, allazina kazzabu bil kitabi, waɗanda suka ƙaryata shi wannan littafin Alqur'ani, wa bima anzalna bihi rusulana, suka kuma ƙaryata abin da Allah ya saukar wa annabawansa kafin Alqur'ani din, kamar su Attaura, Injila, Zabura da sauran littattafa wanda Allah bai ambata mana su ba da sunayensu. To waɗannan mutanen fasawfa ya'lamuna idhil aghlalu fi a'naqihim was-salasilu yashabuna fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Lokacin da za a ja su zuwa ga wuta, da sannu za su san wato sakamakon ƙaryata annabawan nan da kuma abin da annabawan suka zo da su na littattafa ya haifar musu. To yanzu mun fahimci cewa littattafan da Allah ya saukar suna da yawa. To menene ma'anan imani da littattafa? Wa'anne abubuwa ne sai ka yi imani da su kafin a ce ka yi imani da littattafa? Shine abin da zai zo cikin karatu mu, ma'anar imani bil kutub. Yanzu dai mun san cewa littattafan suna da yawa, to menene ma'anan imani da littattafa din ko kuma kafircewa? Imani dai kamar yadda ya gabata shine gaskatawa na yanke, gaskatawan da shakka bai shiga cikinsa ba, at-tasdiqul jazim 100%, gaskatawa na yanke shine al-iman. Gaskatawan da a cikinsa akwai aminci, ka amince da wanda ya ba da labarin sai kai me, sai ka gaskata maganarsa. Lallai wasu daga cikin littattafan ba mu gansu ba, To amma wanda ya zo da labarin cewa Allah ya saukar da waɗannan littattafan cikin waɗannan ayoyin mai gaskiya ne, sai ka gaskata, sai ka samu yaƙini a zuciyanka ba shakka. Sai a ce ka samu mai al'imanu bil kutub. Inda zai zama gaskatawa ne ba jazma cikinsa, ɗan shakka zai iya shiga ciki ko da 1 ne bisa 100, sai a ce an samu matsala a imanin bawa. At-tasdiqul jazim bi anna hadhihi al-kutub kulluha munazzalun min indillahi, Allah shi ya saukar da waɗannan littattafan ala rusulihi ga annabawansa ila ibadihi bil haqqil mubin. Ya saukar da littattafan su je da su ya zuwa ga bayansa, su karantar da su abin da ke ciki na saƙo. Menene a ciki? Alhaqqul mubin, gaskiya ce mabayyaniya, bautawa Allah. Bautawa Allah subhanahu wata'ala shine a cikin littafin wal hudal mustabin, da kuma wato shiriya wadda take a fili. Kuma yana daga cikin imani da waɗannan littattafan ka ji cewa waɗannan littattafan maganganun Allah ne, wa annaha kalamullahi azza wa jalla. Littattafan attaura da injila da zabur da alqur'ani dukkan su maganganu ne na Allah. La kalama ghairihi, ba maganan annabin da ya zo da shi ba ko kuma maganan mala'ikan da ya zo da littafin wa annabin ba, a'a, maganan ne na Allah. Wa anna Allah takallama biha haqiqatan, Allah shi ya faɗi wannan abin da yake gaban ka na alqur'ani din. Haka kuma injila ko attaura kafin a jirkita shi, kama sha'a, kamar yadda Allah ya so, wa alal wajhi alladhi arad, yayi wannan maganan ta fiskan da yake nufi. فمنها المسموع منه من وراء حجاب بدون واسطة، ومنها ما يسمعه الرسول الملكي ويأمره بتبليغه منه إلى الرسول البشري، كما قال تعالى: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. Cikin littattafa ɗin akwai wadda ko kuma cikin wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala, wahayi umuman da Allah yake yi wa annabawansa, akwai wadda annabin zai ji shi kai tsaye, Allah ya faɗi abin sai annabin ya ji shi kai tsaye. Akwai kuma wadda Allah zai ba da saƙon wa mala'ika sai ya kawo wa manzo mutum, kamar yadda ayan take faɗa, ma kana li basharin an yukallimahu Allah, bai dace wani mutum Allah ya yi magana da shi ba illa wahyan, sai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma sifa na biyu ya zama bayan wani shamaki, aw yursila rasulan, ko Allah ya turo wani mala'ika ya zama shamaki wato tsakanin annabi din da Allah subhanahu wata'ala, ya zo da saƙon da ake so a isar da shi wa mutane, ya isar da shi wa ba annabin nan, shi kuma sai ya isar wa sauran mutane. Fa yuhiya bi iznihi ma yasha innahu aliyun Hakim, sai mala'ikan ya isar da saƙon Allah. A taƙaice sabida lokaci, ina ga na fara bayani kan karkasuwan wahayi, wadda cikin wahayi din akwai wahayin alkur'ani da kuma wahayin attaura da injila da zabura. Idan muka dawo darasi na gaba, insha Allahu za mu ƙara bayanin nau'ukan wahayi wadda wannan ayar ta yi bayani, wadda kuma sai mu ƙulle maganan da ma'anan imani da littattafan Allah. Anan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون،